Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙu. Mun zo muku da laƙani na farraƙu mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba mace da namiji, ko raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da namiji, ko raba mace da mace. Mujarrabi mai ƙarfin gaske bi'iznillahi ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba ta da shi. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka fahimci wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba shi da ita. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi a ciki, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai aka fahimci shi ma akwai matsala, ko yaron yana cutar ubangidan nan, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan da ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da munanan ɗabi'u, yake zuwa mata da munanan halaye wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙu, wa raba saurayi da budurwa, ko raba mace da namiji, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji, mujarrabi insha Allahu ta'ala. In dai aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai aka fahimci a wannan soyayyan nasu babu alkhairi a ciki, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasa, wannan abokantakan ba alkhairi, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, sai bayan da ya auro ta sai ya zo yake cutar da matan nan, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da munanan ɗabi'u, yake zuwa mata da munanan halaye wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai aka fahimci yaron yana cutar ubangidan nan, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma ma kana da ɗa, ɗanka yana yawo da mutanen banza, ka hana shi yaƙi, to za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka raba shi da su insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraƙu mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. In dai ana so a raba saurayi da budurwa, to idan an yi amfani da wannan sirrin to za su rabu. In dai ana so a raba mace da namiji, to idan an yi za su rabu. Idan ana so a raba 'yan mata guda biyu, to idan an yi za su rabu. Idan ana so a raba namiji da namiji, to idan an yi za su rabu. Ana so a raba ubangida da yaronsa, to insha Allah an yi za su rabu. To 'yan uwa, sai dai muna daɗa neman afuwar ku da ku yi mana haƙuri, ku mana afuwa kuma ku mana uzuri. A bisa tsarinmu yadda muke ba da sirri na farraƙu shine gaskiya mu ba ma faɗan ga yadda ake yin sirrin har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da yake so zai yi.
Idan mun ga wannan abun ya kamata, ya dace, ya cancanta, to in kuma mun ga abun bai kamata ba, bai dace, bai cancanta ba, dama ban faɗa ba ma balle mutum ya je ya aikata, to insha Allah kuma na uzuri. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako akan farraƙo, mallakar miji, mallakar budurwa, mallakar saurayi, a samun mijin aure. Idan mace budurwa kina neman mijin aure, ko kuma bazawara kina neman mijin aure, ko kuma mutum ne zai yi aure yana so za a mar istihara a ga da alkhairi ko babu, ko kuma mutum ne zai fara kasuwanci yake so a mar istihara, ko kuma kana bin wani mutumi bashi, kayi kayi ya biya ka yaƙi, to insha Allah ya tuntuɓe mu, muna ba da taimako in Allah ya so ya yarda. Kuma 'yan uwa, irin mutanen Nijar, Libya, Burkina Faso, Togo, Algeria, Gabon, Ghana, Kamaru, Mali, duka muna muku fatan alkhairi. Muna ganin da saƙonninku insha Allah da nake bisalam.